Ƙarami in yayi hajji, hajjin yayi. Me ake nufi da yayi? Za a rubuta mishi ladan wannan aikin hajji tsaf, sai a aje gefe guda. Ran da ya balaga sai a dawo da wannan lada ya shiga cikin fayil ɗin shi na rubutun ayyuka. To amma tun da yayi a lokacin da bai balaga ba ne, bai ɗauke mishi hajjin shi da Allah ya farlanta mai ba. Matuƙar ya samu hali sai ya je ya sake. To in ka ɗauki yaronka, ya kamata mutane su lura da waɗannan abubuwa. Jiya ne mun fita karatu ma wani yake tambaya, wai an ce wai a rinka kore yara daga masallaci. Muka ce a'a, a rinka jawo yara masallaci, haka ake so, ba a kore su ba. Korar yara cikin masallaci bid'a ne. Hadisin da ya zo akan haka cewa ku nesanta masallacin ku daga mahaukata da yara, wannan hadisin mahaukaci ne ai. Mun fahimci wannan da kyau ko? Masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama har jarirai, mace za ta goyo jaririnta ta zo da shi masallaci. Annabi na sallah, in ya ji yaro ya fashe da kuka sai ya takaita sallah, ta sauri ta lallashe shi, ta bashi ruwa ko ta bashi abinci ko ta bashi mama. Ana shigar da yara, ga yara suna wasa a masallacin Annabi ranar sallah. To wannan na daga ai abin da kullum ake gaya mutane, al'asaru sayye, mummunan tasiri da hadisan ƙarya da masu rauni suka yi a cikin al'umma. In ba haka ba, yaro in ya zo masallaci, in ƙarami ne mara wayau, sai ku tattara su can ƙarshen masallaci. In yayi wayo ya zama mumayyazi, yadda za a shiga sahu da ɗan shekara 80 ko 100 haka za a shiga da shi. In ya shiga kuma baka isa ka fusgo shi ba, kai babba kana son zuwa ka samu sahun farko, zo da wuri. In ba haka ba, yadda yake dan ƙarami ɗin nan ka bar shi haka. Shi da yake ƙarami sallar bata hau kan shi ba har ya gane falalar ya zo ya kama wuri a sahun farko. Kai da kake abin ya kama ka kuma kai baka gane wannan falalar ba, ai ya kamata a ladabtar da kai ka zauna a baya. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? To haka yaro za ku ga cewa mutanen ƙasashen India, Pakistan, Bangladesh, sauran ƙasashe na musulunci, sai ga mutum ya tafi aikin Maka ya tafi da yaron shi. Saboda me? Saboda ka saba mishi da ibada ta musulunci. An fahimci wannan da kyau jama'a? To shine aka ce in aka je da yaro ƙarami da ba zai iya yin aikin a jifan shedan ba, gashi an je da shi aikin hajji, shine ya ce duk baki ɗaya malaman da ya sani sun ce babu laifi za a iya mishi. Kana Ibn Umar yaf'alu zalika. Abdullahi dan Umar ya kasance yana aikata haka, in ya je da yaro ƙarami wanda ba zai iya ba sai mishi, sahabi ne. Wa bihi qala Ata'un wa Zuhri, Ata ibn Abi Rabah da al-Imam az-Zuhri wa Malik wa Shafi'i wa Ishaq, duk waɗannan manyan malamai da Zuhri da Malik da Shafi'i da Ishaq, duk baki ɗaya suka ce ya halatta yaro ɗan ƙarami a yi mishi ainihin jifan shedan idan ba zai iya ba. Dangane.